We need to love one another. If a Tyap man loves himself and loves his neighbor, he won't hurt the Hausa man. He won't hurt the Fulani man. If the Fulani man loves his neighbor, he won't stop him on his way. He won't waylay him. He won't kill him. He won't destroy his property. He won't hack him. So love is central. If the Hausa man loves the Kataf man and the Kataf man loves the Hausa man, he won't encroach on another man's farm forcefully. He won't do that. He won't do that. And you won't tell lies. You won't deceit. You won't work by deceit. All these are evidences of the fact that if love is lacking, you see all of this. So I urge them and I appeal to all of them, and I'm appealing to all our people. Love is central in our relationship. If we establish it, if we work it out, if we work on it, then I'm sure the land will have the kind of peace we're talking about. You must have heard from the reports of the district head of Gora, who made it very clear that the Fulanis are in his community are willing to come back, and they want to come back really. And some of them have started coming back. But what is their major concern and major worry is lack of accommodation. Their houses were destroyed, they need to be rebuilt. And so we would like to appeal to all those who have the means to give us the support, rehabilitate these houses, that these guys can come back and stay with us. We want peace, and since they want peace as well, this is what we need to do. Support them, support them with materials, support them with money, support them whatever it is, so that their houses can be rebuilt. They can come back and stay together, they can move forward. And this is just the hitch that we have today.
You also
Tsakani da Allah muna son ƙasar nan ta zauna lafiya. Shi yasa na kira su daga ƙafar murya, nake roƙon su cewa duk abin da fa za mu yi a wannan ƙasa don mu zauna lafiya, ya kamata mu yi shi. Eh, akwai Fulanin da suke son su dawo, wasu ma sun riga sun fara dawowa. Akwai wanda suke son su dawo, a shirye suke, yau aka ce su zo za su zo, sai dai damuwa da suke da shi guda ɗaya ne, muhallinsu, gidajensu da aka rusa. Don haka shi yasa nake wannan gurin amfani da shi nake kira su hakimai da kuma 'ya'yanmu da ke waje su taimaka, ko su taimaka da kayan gini, ko su taimaka da kuɗi, ko da da me ma za su taimaka, su taimaka domin a gyara wayannan gidajen, 'yan wayannan Fulanin namu su dawo. Eh, akwai Katafawa kam, babu shakka su ma da aka rusa gidaje, kamar misali a can Wawan Rafi an sami irin wannan gidaje kusan guda shida, a can Kakwa gidaje wajen 14 an rusa su ko an ƙona su. Eh, duk wani taimakon da fa za mu samu wayannan su dawo gidajensu, tsakani da Allah za mu ji daɗi kuma za mu gode musu idan sun yi haka. Da ba ta da ƙauna, ba ta kuma nuna ƙaunar ba, ba kuma cikin ƙaunar take tahiya ba, to akwai matsala. Dan da ƙauna, Bahaushe ba zai ji ma Bakatafe ba, Bakatafe ba zai ji ma Bahaushe ba, ba zai kuma ji ma Bafulatani ba. Bafulatani ba zai ji idan da ƙauna a cikin zuci, ba zai shiga gonar wani ya barnata gonan nan ba tare da wani tunani ba. Abincinsa kenan, ya yi wahala, ya noma, ya kai abu ya fito, ka shigar da shanu, ka je ka barnata su, ba daɗi, bai nuna alamun ƙauna ba. Kuma makiyayi ya fito da shanun shi, ya je kiwo, an tare shi, an hana shanun kiwo, me ake son yayi? Me ake son shanun su yi? Mu kiyaye su don mu ga cewa ƙasan ta zauna lafiya. Irin kiran da nake yi kenan. Idan sun yarda, muna so mu ci gaba, muna son ƙasar nan ta ci gaba. To kusan fata na da addu'a na shine wannan. Mazaunan wannan masarauta. Akwai wasu abubuwa kuma na damuwa da ke fitowa daga waje su shigo mana. Wannan kwamiti aikinta ne kuma haƙƙinta ne ta tabbatar cewa abubuwan da ke tasowa tsakaninmu mun magance su. Duk inda wani memba na wannan kwamiti yake, yana da haƙƙi in wani abu ya taso, ya ɗau matakan da ya kamata ya ɗauka, sai in ta sha ƙarfin shi ya kai gaba.
Sai gani nake kamar mu da aka ba mu wannan aiki, in wani abu ya taso, muna so mu nemi wani ne daban ya zo ya yi. Wani ba zai yi ba, shi yasa kake memba na kwamiti. Don haka ina roƙonmu, ina roƙonmu, an ba mu amana, mu riƙe wannan amana. Idan makwabcinka ya yi bacci, ya tashi lafiya, ko kuma makwabcinka na da damuwa, wannan damuwar tashi damuwarka ce. Ina fata rahotannin da za mu samu yau akwai wanda za su faranta.